Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 17 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Don Masahura suka kici ba suna ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta. A Nafi, ina zaki kuma? Kina fama da kanki, ni fa bana son kike azumin nan. Amma kin kafe, ya zan yi? Matsawar ta kusa da ita ce, "Umma, zan je babban titi ne na samo kankara. Dan wallahi ba zan iya shan ruwa babu sanyi ba. Baki ji yanda ciki na yake mun ba." A'a, ki bari malam ya zo sai ya je ya samo. Ke kam kina fama da kanki, ina zaki je haka? Murmushi ta sanan ta kuma kallon ta. Tab, ni kan garau nake. Garau nake Umma, duba ma ki ga babu abin da ban miki ba. Komai na miki, ki koma ki kwanta. Ta magana tana dariya, da yake dama wata rana kamar jika da kaka suke. Idan suna wani wasan sai ka rantse ba ta da wata damuwa, wadda ita Umma Sahura tana hakan ne domin ganin ta mantar da ita bakin cikin da ke cikin ranta. Ita ma Umman dariya ta sa, sannan ta saurin shiga kicin din. Da sauri tana duba tukwanen cike kuma da dimbin mamaki. Ta fito wajen. Ke ya albarka wadda aka haife ta a yayin da tsiya ta kwanta. Allah ya baki mijin arziki yanda kika min ke ma Allah ya baki yara masu yi miki. Allah ya raba ki da abin da ke cikin ki lafiyar. Ta magana cike da tsananin murna tare da yaba ƙoƙari irin na Nafisa. Ita ma dariya take sosai a wannan karan, sannan ta duba Umma. Kai Umma, irin wannan addu'a haka, to na gode, Allah ya amsa, sai na dawo. Ta faɗa tana jan kafarta wata da ɗan soma kumbura. Ta waje ganin garin ya soma linkiya da alamun hadirin da ya haɗo tun asubahi yana shirin zubar da ruwa. Kuma ta san muddin Umma ta ankara da wannan hadirin ba za ta bar ta fita ba. Cikin tsananin dauriya gami da haƙuri irin na take ta kafafuwanta har Allah ya kai ta bakin titi, sannan ta samu mai nafiyar malam babban titi. Ya faɗa mata kuɗin da za ta bayar. Dan murmushi ce ta ce, "Babu damuwa, Allah ya kai mu lafiya," ta faɗa bayan ta shiga cikin adaidaita. Tafiyar minti 10 ce ta kai ta babban titi. Ta sauka ta bashi kuɗin, sannan ta nufi wajen 'yan kankara wanda ake zubo ta irin katon buhun nan wanda ba a yarda a sha ta, sai dai a zuba ta cikin ruwan sanyi ya sanyaya ta. Wajen ta tsaya ta musu sallama. Ta ce kankara take so yan ₦150. Ta fara tana zaro kuɗin ta mika mishi ya amsa. Ya bata bayan ya saka mata a bakan leda, sannan ta karɓa ta fita. Wajen masu da kayan marmari ta nufa saboda tana buƙatar ayaba za ta haɗa ta da kwakwa ta markaɗa ta zuba mata kankara. Haka kawai yau take marmarin yin hakan. Tana tsaye a wajen tana ba da kuɗi aka so wata irin iska mai kura gami da duhu. A gurguje ta amsa sannan ta nufa hanyar titi. Ganin har an so mai yayyafi kaɗan kaɗan. Kafin ta kai titi ruwan yake ce wata 'yan rumfar kwano ta samu ta laɓe cikinta. Ga ruwan duk ya jika mata jikinta. Ganin jama'a kowa yana ta kama gabansa, masu shaguna su ne rufewa, gurin ya so matsi ya sa ta maza tana jin gwara ta sai maganin mura akan ta zauna a nan ita kaɗai ga tsohon ciki. Ba ta son Umma ta daga hankalinta. Tafiya ta yi yar kaɗan ta isa bakin titin, tana ajiye kayanta a gefe guda. Ta ja ta tsaya tare da tsirawa 'yan motocin da suke wucewa. Yau tun da ya tashi baya jin daɗin jikin saboda kwana biyun nan da bai je wajen training ba sai yake ji kamar ana mishi duka. Yau an tashi da rana ga azumi, da ya bata nan tun jiya tana wajen mahaifiyarta wadda bata jin daɗi. Shiryawa yayi cikin kaya waɗanda suka mishi matuƙar kyau tare da farin canvas. Sumar kanshi ya gyara ta ta wani irin kyau mai burgewa. Rigar mai gajeren hannu ce sai ya saka mai dogo daga ciki wadda take da ɗan tsukakken wuya. Cikin sauri yake fita daga ɓangaren nashi ya nufi harabar gidan, ya fada mota ya nufi A&A Dawis Training Palace. Waje ne da aka zuba kayayyakin motsa jiki kala-kala har da ma na waje. Wanda wajen ya amsa sunansa sai wane da wane. Bai wani jima ba kasancewar garin ana azumi ba kowanne ne ma zai iya motsa jikin shi a wannan yanayin ba. Shi ma saboda wannan nurkusasin da kashin jikinsa yake. Ya fito daga wajen yana tsane kansa da wani farin tawal wanda baki ɗaya jikinsa ya gama cikewa da gumi. Ya buɗe motarsa ya wurga tawal ɗin, sannan ya fito da ruwa ya wanke fuskarsa da shi. Ya cire rigar ya wurga ta baya, ya rage daga shi sai wannan farar ta ciki. Hanyar babban titi ya ɗauko saboda ita ce mai tsaro. Sai ya fi tafiya cikin salama saboda ƙarancin jama'ar wajen. Ganin wani irin hadiri ya haɗu a garin ya sa ya ɗan sassauta tukin nashi.
Yana bi a hankali. Ruwa ne yake ce kamar da bakin kwarya, tun daga nesa yake hango kamar mutum a tsaye. Ruwa na faman duka shiga hanyar kamar babu kowa. Har ya kai can gaba sai kuma ya fara rubas yana dawowa da baya. Daga can ɗan nesa da ita ya sai da motar da yake gilasin mai ne duhu ne, shi yasa ya ba shi damar gane mace ce. Cikin tausayi ya kashe mota, sannan ya buɗe murfin motar ya fito waje. Duk da ruwan yana jika shi, amma shi burin shi ya taimake ta. Saboda wannan ruwan shi namiji ma yana jin shi, bare mace wadda yake ganin kamar ma tana ɗauke da juna biyu ne. Ita kan Nafisa ta gaji da tsayuwar, ga kafarta ta ƙara yin tsami sosai. San bata ji takun tahowar mutum ba saboda halin da take ciki. Sai dai kawai ganin shi ce sai a kanta kamar hoto. Shi kam tsananin mamakin da ya kusan kai shi kasa ya ja tsaya yana kallon ta. Jinsa yake kama a mafarki sosai, ya ja tsaya yana binta da kallo, ga ruwan na dukan su duka biyun. Wanda daga nashi ɓangaren mata su makansa digar da ruwa take. Jin kama ana kallon ta yasa ta dago kai cikin tsananin tsoro. Cikin wani irin tashin hankali, firgici da tsantsar tsoro mai cike da wata irin rawar jiki, Fina ta dago tana kallon shi cike da ɗimbin mamaki. Bakinta yana rawa wajen furta kalma wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tana kuma dire kalmar ta soma jan kafafuwanta da suka soma wata irin karkarwa kamar za su balle. Gam ta ji saukar hannunsa akan nata, ya riƙe ta rikon tsauri, rikon da bata isa ta ƙwace ba. Bakinta ya riga gama bushewa, haka zalika idanuwanta babu alamun ruwa ko guda. Bare a sakaran za su zubar da hawaye. Dago kanta ta tare da tsira mishi idanuwa tana kallon yadda ya kafe cikinta da ido kamar mai son gano wani abu. Baki ɗaya jin shi yake yi kamar ba a cikin wannan duniyar ba, saboda tsabar yadda ya kaɗu da wannan lamari. Saka da hannun nasa yana goge idanuwansa, gani yake kamar suna mishi gizo. Tare da ɗago idanuwan shi ya dire akan yan ledar da ke gabanta. Tabbas kankara ce a ciki domin ga ta nan tana faman zubar da ruwa. Wani irin ɓacin rai gami da tausayi ne suka tsarga mishi. Yanzu macen da take ɗauke da ɗansa ko ƴarsa ita ce tsaye a nan ruwa yana duka, ita ke tsaye a nan tare da wannan ƙazamar kankara wadda kila ma idan ta sha sai ta yi amanta. Ko a ja mishi asarar ɗansa. Hannun sare yana karkarwa wajen ɗago shi ya ɗora a saman cikin nata, yana son ya taɓa ya ga yes da gaske ne cikin ne ko kuwa. Cikin wani irin hargitsa da tsas da wani irin tare da zafin naman gaske ta saurin saka hannunta ta doke mishi hannun nasa, sannan ta fara ƙoƙarin fincike ɗaya hannun nata daga cikin nashi, amma duk yadda ta so yin hakan ta kasa. Malam, wannan wani irin rainin wayo ne da rainin hankali, zaka zo kana kai hannunka kan cikina? Ta magana a dake ba tare da ta ji tsoro ko shakkar shi ba. Bai kula ta ba sai da ya karasa nufinsa, ma'ana ya taɓa cikin nata, sannan ya ɗago jajayen idanuwansa wanda nan take suka sauya kamanni. Saboda wannan kalmar da ta gaya masa, sun baya ƙaunar rainin wayo, haka zalika baya shiri da mara kunyan mutum. Ni ba ke na taɓa ba, ajiyar da ne a nan na taɓa, wadda nake ta neman ta tsawon watanni ban same ta ba sai yau. Ya maganar yana duban ta daga san idanuwansa yana mamakin ƙarancin shekarunta. Ni ban san ka ba malam, kuma ban gane wata ajiyar ka ba. Ka iya sakar min hannu zan wuce dan na gaji da dokar ruwan nan. Ta maganar tana murguɗa mishi baki. Dariya kin rainan wayo ya sannan ya kuma damƙe hannunta tamkar za ta kubce mishi. Ba ni da lokacin baki wata doguwar amsa, amma ki sani wannan cikin nawa ne. Ba shi da mahaifi sai ni. Cikin da kika yi ƙoƙarin zubar da shi tun kafin ya bayyana, amma tsaba da mahaifa da ta yan uwa Allah ya tsare min shi. Idan ba kya buƙatar sani a yau zan miki biza zuwa waje. A je a cire ɗana ko ƴata, ki tafi abinki, nagode ƙwarai. Ya magana cikin ɗaure fuska babu alamun wasa.
Ke ban kira ki ba kuma ban bar miki sako a WhatsApp ɗinki ba. To haka al'amarin wannan atamfar ya zo kenan. Na ji bayanin da duk kika yi. To insha Allahu zan mata bayani tunda za mu yi waya da ita. Dama ɗazu ta kira ni ta tambayi kuɗin ɗinki, na gaya mata za a haɗa ne complete a turo anjima ko kuma a tura gobe, haka muka yi da ita. So yanzu zan mata bayani in ce fa wannan atamfa ta 6 da 5 ɗin nan, to ga abin da ya faru a kanta. Eh, ga abin da ya faru a kanta. Yanzu abin da nake so in ji in sani shine atamfa guda biyu da kuma leshi ne ko menene shine ban sani ba. Ba leshi a cikin sa, ok, da leshi ɗaya ɗaya ne dama ba a samu ba aka bar shi ko. To wanne leshi ne ma ina son da Allah ki ƙara tura min su in tabbatar da haka. In ya so sai a yi lissafi yanzu sai in mata bayani, in ta yadda da a kawo wannan atamfar to babu laifi sai a kawo. In kuma ba ta yadda ba to shi kenan. Eh. Yawwa, to kin ga na gani wannan ɗin ma yanzu na tura baba ta ce duba min ita wacce ba mix ɗin ba. Eh, duba min ita, in Allah ya sa an samu an gurin su kin ga an samu sauƙin solution. Wannan ɗin ita sama ita ce mai tsadar, nawa ne ma kuɗinta? Yawwa, kuma sannan kaya nawa ne ya rage a wajenta kenan? Eh, kaya nawa ne ya rage a gunta? Ma'ana kaya nawa za a karɓa kenan a gunta? Atamfa guda biyu ne kacal ko kuma guda ɗayan nan kenan ya kama mai tsadar za a karɓa?
A tsorace ta dago kanta tana kallon shi kamar yau ne ta so magane shi. Sai kuma ga hawaye kamar famfo sun zubo mata. Ka sani ko da zaka kawo dukkan mutanen da ke cikin wannan ƙasa akan na ji a cire cikin nan, wallahi sai dai su kashe ni. Me ya alakar ka da cikina? Tunda na je gidanka ka turmushe ni kai mana ciki, ka san da shi? Sai yau daga gani na sama ta ka zaka zo kana min wata magana? Ka je can da juyar matarka. Idan fitsari banza ne, kaza ma ta yi shi mana. Ha kurin baka san wani hali na shiga ba, baka san da yaya na reni cikin ba. Kawai sama ta ka zaka zo ka ce wai na baka. To ba zan bayar ba, kai duk abin da zaka yi. Ta ja tsaki tare da bincike hannunta. A wannan karan ne ya dago idanuwan shi ya dube ta tare da sakin murmushin takaici. A ran shi yana ayyana tun yanzu ta fara bani ciwon kai. Cikin rashin damuwa da farcin nata ya dube ta a karo na biyu. Shi fa kurari ko firgici bai fiye tsorata shi ba. Ya sha jin barazana daga manyan kwarin da suka fita waɗanda ma su ta ransa da lafiyarsa suke, amma bai taɓa damuwa ba bare ya saka hakan a ransa. Asali ma idan suka haɗu a waje yana ƙoƙarin jan sa a jikinsa. Ya nuna kamar bai san komai bare wannan yar wadda da ba dan albarkacin cikin jikinta ba da Da me zai tsaya yayi da ita? Amma dai kin san ba za ki makanki ciki ba ko? Bai jira amsar ta ba. Ni ba mugu ba ne akan ki, ba za ki saka na so mugunta ba. Salin alin ki bani ɗana, ni kuma zan gina miki rayuwa ta har abada. Wannan cikin tun kafin ya fito kowa ya gan shi, ya san nawa ne, saboda daga zafin naman yanda yake motsi a cikin ki da yanda ya girma ainihin yayo babu ko tantama. Yayi magana yana binta da kallo. Dan daure fuska ta yi, sannan ta kwaɓe ta kamar za ta kurma ihu. Cikin ranta tana koma mamakin ya aka yi san tana da ciki. Kai fa babba ne a garin nan malam, abun kunya bai karɓe ka ba. Ka bar ni, ni zan ji da dukkan wata matsala da zan fuskanta. Bana son sunan ka ya bata akan abin da ni na jawo kaina. Na haka ka manta da ka taɓa haɗuwa da wata Nafisa. Ni na amince zan riƙe ta abin da Allah ya bani cikin nagarta. Ta magana tana saka ɗaya hannuna tana sharce gumin da yake dogo mata. Kallon mahaukaci yayi mata. Baki da wayo, akan wannan cikin zan iya ba da rayuwata, ba ma kujera ba. Mutuncin da kike faɗa zai bani ɗa ne? Ko tun da nake akan kujera ita ta taɓa bani ɗa? To kowa da ta saka ni a nan tawa take, kuma na amsa, bana kuma shakkan nuna shi a duk inda nake. Na haka ki ma cire wannan gangancin a cikin ranki. Yana gama faɗin hakan tare da fincikar ta ya nufi mota da ita. A cikin zafin nama ya buɗe gaban motar. Ya saka ta tare da rufewa, ya zagaya shi ma ya shiga. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.